Damuwa ta kashi na 51. Bismillahir Rahmanir Rahim. To lokacin da ciki na ya shiga watan haihuwa sai na kumbura sum. Akan dole Garba Koken ya sarara mu da kwanciya aure. Tunda wata rana ya zo ya haike mu yana gama ya ga na suma tamkar ba zan dawo duniya ba. Sai ya tsorata ya koma bi na ta natsuwa. A ranakun girki na shi ma sau ɗaya ko sau biyu rak. Na samu sauƙi sosai kam domin har na soma mai da jikina. Hasken fata ne kam sai addu'a don na yi duhu na ban mamaki. Ranar da naƙuda ya kama ni na jiyo matan Garba na gulmar rashin imanin su Baba Hali tare da ni da namijinsa a kaina. Ashe sun san ni ɗin jinin su ce ta halal, amma saboda su ga iyakata suka nuna min a fuska. Sannan su aure da ni ga tsohon ɗan bariki ne domin wuya ya kashe ni su cinye dukiyar da suke zargin Baba Abdulgani ya ɓoye min. Mutuwa na zai sa ya fito da su ya ba su, ko kuma jarabar Garba Koken ya zamo ajalina. Baba Hali ne ke aiko mashi da fura kullum da safe, a ciki ke zuba mai maganin sha'awa. Ya zo ya ta fitina ta har wuya ya kashe ni ko na koma mai yoyon fitsari. Duk da ina halin jin ciwo sai na fito na gaya musu magana mara daɗi tare da aika sako zuwa ga ahalina na kalaman rashin yafiya. Abin da ban taɓa aikata musu ba kenan. Duk zamana da su sai wannan rashin kunyar da na yi musu. Yasa ko da suka fahimci ina naƙuda sai suka yi buris kamar ba su ga halin da tamkar ba su da halin taimako na. Shi ma ɗan barikin ko kallo bai ishe shi ba. Haka na yi ni cikin ciwo. In ya ciyo ni na shiga ɗaki ba jimawa zan fito waje, yaran suna kallo na suna dariya. Na kuka har murya na rishe, gashi na kasa dabara fita daga gidan na nemi taimako al'ummar gari. Dab da magariba ƙarfi na ya ƙare, na janyo jiki na kwanta a ƙasan bishiyar mangwaro da ke kusa da rijiya. Matar mai unguwa ce ta shigo ta ga halin da nake ciki, ta ruga ta sanar da mijinta. Ya kira Garba Kokin ya zage ni tas, ya zage shi tas tare da bashi umarnin kai na asibiti. Ƙaramin clinic ɗin garin suka ƙi amsa na saboda yadda na galabaita, sai aka wuce da ni babban asibiti. Kafin mu isa na daina gane komai, sai farkawa ne na ganni ana yi min ƙarin jini. Ashe cikin rashin sanin inda kaina yake na haihu, ɗan kuma da ransa, sai dai ya wahala ya kasa yin kuka mai ƙarfi. Washe gari na samu kaina sosai, a nan aka kawo min yaron na gan shi. Sai dai kallo ɗaya ne masa na ji ba mai tsawon rai ba ne ba saboda yadda numfashin shi ke fita da ƙyar. Da yammacin rana ya koma ga mahaliccin shi. Na hangi Garba Kokin da Baba Hali riƙe da gawan jaririn sun fice ba tare da sun duba lafiya na ba. Balle su min barka da arzikin sake rayuwa bayan barzahun da na leƙa na dawo. Kwana 3 babu ɗuriyar su Baba Hali. Sai likitan da ya amshe ni ya soma faɗa ganin kuɗi yake so. Na sanar da shi ina da su a yi min komi na samu lafiya zan biya shi. Bai yarda ba sai na nuna mishi ATM ɗina tare da balance ɗin da ke cikin account ɗina ta hanyar sanya layin babana a cikin wayar shi. Na duba saboda wayar da na zo da ita Baba Hali ya amshe. Allah ne nufa zan tsira da layin, amma da har da shi ma ya so ƙwacewa. Ai kam take likita ya mai da hankali kaina ya so mai min maganin ciwukan da ke damuna manya da ƙanana, sannan ya sanya nurse ta musamman take min wankan jego. Sati na biyu na murmure, haske na ya soma dawowa tare da kumarin jiki saboda samun abinci masu gina jiki. Tare da likita muka je banki na ciro kuɗi na biya shi haƙƙin da ya nema. Tare da nurse na siyo dogayen riguna biyu tare da ƙananan kaya da fat saboda duk zaman da na yi a asibiti kayan majinyatan na riƙa sa, inda nurse ke sanya min wankakku kullum da wanda na zo da shi an zubar sakamakon jinin da ya gama ɓata su. Da zan fita kayanta ta ara min na saka. Washe gari ne ban kwana da yan asibitin na isa garin Dange da hantsi. Gidan mai unguwa na nufa, jama'a na gani na suka soma guduwa, wai ashe su Baba Hali ce musu suka yi na mutu an birne ni a can, yaron kafin su iso gida ya rasu. Na yi kuka, matan mai unguwa suka yi ta rarrashi ni, amma ban sanar musu da wulakancin da su Baba suka yi min ba. Na bari na ni kaɗai da suka yi, na dai ce musu ban mutu ba. A gidan mai unguwa na kwana, da safe sai ga Garba Koken ya zo tafiya da ni gidan shi. Na buga ƙasa na ce ban koma sai idan gawata zai tafi da ita. Mai unguwa yayi da ni, na ce na gama auren shi, sai ya ce to in biya shi sadakin shi 5,000. A take na ciro 10,000 na bashi. Ya cika da mamaki domin ya ambaci hakan ne idan ya san bani da hanyar su. Mai unguwa ya karɓa min takardar saki a gaban su Baba Hali, inda ya fusata ya ce kada in da cikin zuri'ar shi, in tafi sun barwa duniya ne tunda na yi matsayin da zan kashe aure na. Uwata idanuna ya bushe babu tsoro, na dube shi na ce zan tafi kuma ba zan bar musu ragowar haƙƙina ba, wato gidan mahaifina. Suka rufe ni da duka, amma hakan bai sa na karaya ba. Inda na nuna in bai unguwa ba zai iya shige min gaba ba, zan sanyo 'yan sanda a ciki, domin na ba zuciyata cewa zan koma wurin likitan nan ya kwatanta ya kwatar min haƙƙina, saboda na fahimci ya san abin da yake. Jin haka mai unguwa ya amince, a take aka samu masu siyan gida ya biya kuɗin da aka yanka masa. Duk da na san an yi cuta, amma haka nan na sallama. Na raba kuɗin biyu, na ɗauki kashi ɗaya, na sake raba kashi ɗayan uku, na ba mai unguwa kaso biyu. Kashi ɗaya na miƙa matar shi wacce ta yi sanadin kai na asibiti. Sannan na dubi su Baba Hali da ke ta muzure na ce Ban yafe muku ba gado na da kuka cinye ba. Haka ban yafe muku cutar da ni da kuka yi ba. Insha Allah sai na zame muku hasken da ba za ku yi zato ba. Azzaluman dangi kawai. Sun so sake duka na, mai unguwa ya hana su tare da yi musu gargaɗi mai tsauri a kaina. Duk na samu nasara hakan ne bisa siye bakin mai unguwa da ne da kuɗi, domin ina isowa na zare 10,000 na bashi kyauta. Ya ta sanya min albarka, shi sa duk rashin kunya da na yi wasu Baba Hali bai tsawatar min ba. Matan shi biyu suka raka ni gidan Garba Koken domin ɗauko sutura na, sai dai ɗakin nawa tamkar zaure haka na same shi, domin dangina da matan Garba sun kwashe kayana sun raba gado tunda suka cewa na mutu. Wani abu ya ƙara hura wutar tsanar dangina ainun a ruhina, domin sai da na taka har gidan ina kuka ina ta amayar da baƙin cikin da suka dasa min. Ba wanda ya yunƙurin duka na, sai kallo na suke suna cije leɓe. A ƙarshe na fito bayan na kuma tabbatar musu da ba zan yafe musu ba. Na bar su da tsirar rana da kuma faɗuwanta. A ranar na bar garin Dange zuwa tashar da zan samu motar Okene, domin ba zan iya zuwa wurin Hajiya Mama ba, dan na san Baba Hali zai iya biyo ni ya sake tijarata, domin ba shi da ɗigon imani ko na cikin cokali. Sanin shi bai amfana masa komai ba. Sannan na isa tasha na yanki tiket, sai na ɓoye guda kada su Baba Hali su biyo bayana. Ai kam hasashe na ya tabbata, domin ina inda na laɓe na hangi isowarsu suna dube-dube, hannayensu riƙe da bulalai. Sai siffanta ni suke ana sanar musu da an gani, amma yanzu ban san inda na yi ba. Duk daga laɓen nake gano bayanan da ake musu. Ɗan kamashin da ya amshi kuɗin mota ne ya gano mugun abu suke son yi min, sai ya cilla su wani tashar tun kafin su ja hankalin jama'a su soma neman inda nake, a gano maɓoya na, domin ashe kan idanun shi na ɓoye. Suna fita ya zo inda nake laɓe ya ce in biya kuɗin mutum ɗaya da ya rage mota ta tashi kada su dawo. Ai kam na biya tare da masa alkhairi, muka ɗaga bisa yardar Allah na bar jihar Sokoto, wanda har wannan rana ban sake waiwayenta ba. Sai da muka kwana muka yi ne sannan muka shiga garin Okene da la'asar sakaliya. A gaje na fito daga tasha, sai dai a gefen tashar dandazon mutane na hanga sun rufu a wuri ɗaya. Haka nan na ji faɗuwar gaba, take na ɗauke kai ga duba wurin, na nufin ƙarawa gaba na samu abin hawa. Sai dai maganar da na ji wasu matan Yarbawa na yi cikin Yarbanci ya ja hankali na. Na matsa kusa da su ina sake buɗe kunnuwana domin jiyo zancen da na ji suna yi da kyau. Ai ban gama ji ba na taka da gudu na nufi wurin taron jama'a, ina magana cikin sauti mai amo. Ganin jaririya ne sabon haihuwa yau ta zo duniya aka jefar da ita saboda rashin imani. Su ko masu ganin kwam ɗin an rasa mai iya taimakonta suna kallon cinnaku na dab da kashe ta. Su ne iya kalaman da na jiyo matan Yarbawa na tattaunawa har ya haddasa min ɗiba da gudu zuwa wurin. Cikin ƙaraji na ce nake faɗin, na san mamanta, ku bani wuri, ku bani wuri in ganta. Ai kam tun kafin iso jama'a suka yi min hanya, ina zuwa na sunkuya na ɗauki jaririyar da cinnaku suka baibaye suna cizo. Kuka da take yi ko fita baya yi saboda jimawa da tai tana yi. Hankicin da ke hannuna na amfani da shi na kakkaɓe mata cinnakun saboda har da jinin haihuwa a manne a jikinta da ya taimaka wurin bawa cinnakun damar cutar da ita. Ina ganin na gama cire su na zare ɗan kwalin kaina. Na naɗe ta tare da rungume ta ina tuno labarin da babana ya sanar min na mamana. A take na ji ina son ɗiyar da ko fuskanta ban gama tantancewa ba ya cika ruhina. Na kalli jama'an da wasu sun so mu ɗaukar fotona da cewa ce da su, wani irin rashin imani gare ku da kuka kasa bawa halittar Allah taimako sai aikin kallonta tana kuka. Shi idan da ta mutu kuna zaton ba ku da kamashin zanubi ne? Wallahi kun ji kunya. Ni da na zo daga uwa duniya na samu imanin taimakon ta, ku da ke kallonta na tsawon lokaci kun kasa. To ku sani ba ni da alaka da ita, na ambaci na san uwarta ne saboda na samu hanyar taimakon rai kada gangancin ku ya sa ta salwanta. Yawa jama'a wurin sun yaba min, yayin da kalilan suka so zagi na wai ɗiyata ce na yadda na dawo da baya na ɗauka. Duk borin kunya nake tunda ga kamannin wai duk borin kunya nake ga kamannin mu na ɗaya. Jin haka na sauke yarinyar daga saman kafaɗa ta wacce ta daina kukan, sai ajiyar zuciya. Na zuba mata ido sai gabana ya faɗi domin ba da ni take kama ba, da mamana take kama. Kuka ne ya zo min na rungume ta tare da fashewa da shi ina faɗin, wannan jaririyar kyauta Allah ce na samu. Allah ya albarkace ki da ilimi mai tarin yawa na addini da na zamani. Ya sa ki zame wa al'umma haske. Wasu suka amsa da amin yayin da mafi yawan su suka yi tsaki suka juya tare da barin wurin suna jifa na da kalamin fasikanci. San ban damu ba saboda na game da mafi shi ma daga ahalina. Shugaban yan kamasho na garejin ne ya kira yan sanda akan su tafi da ni a hukunta ni na wasa da hankalin mutane da ni akan abin da na haifa na jefar na dawo da baya na ɗauka ina yi wa jama'a kalamin rashin kunya. Na musanta hakan amma sun kasa aminta, sai ma zagi da suke dura min. Wani bawan Allah ne wanke ni ta hanyar sanar da su cewa tare da muka taso tun daga Sokoto. Saukan mu kenan na zo domin in taimaka. Ba Ba su yadda ba sai da direban da ya kawo mu ya iso ya ba da shaida cewa yanzu na sauka, amma duk da haka sai da suka tasa iyata zuwa ofishin 'yan sanda. Tambayoyi suka rutsa ni da su, ne ta ba su amsa bakin iyawana. Lamarin tun da la'asar har bayan magariba ba a gama ba, domin sun nuna amsar yarinyar za su yi a kai ta gidan marayu. Ni kuma na kafe ba mai raba ni da ita sai mutuwa. Nan fa suka shiga kokwanton cewa ɗiyata ce, kawai bariki zan nuna musu. A ƙarshe dai na ce musu su ara min waya na saka layi na na kira babana. Jin haka suka ce sun amince. Baba Abdulgani ya iso afujajen, domin ko da suka saka layin ba su bari na yi magana da shi ba, su ne suka sanar masa da ya zo ofishin ga 'yar shi da jaririya. Sai lamarin ya ɗaga mishi hankali domin ya tabbatar ni ce tunda ya ga lambar babana. Gani na zaune da jaririya sai ya sake ruɗewa ya kamo ni yana tambaya ta sadda ne aure. Ban amsa mashi ba sai bayanin da na koro mashi tare da roƙon shi alfarmar ya mara min baya na raini jaririyar. Ganin na soma kuka sai sake ni ya shige ofishin shugaba. Kimanin mintoci 15 ya fito ja hannu muka koma ofis ɗin, na saka hannu a wani takarda. Muka fito, 'yan sandan na taimakon addu'ar Allah ya taya ni riƙo saboda bayanin amincewa da rainon jaririyar ya karaɗe kunnuwansu. A cikin daren nan aka wanke jaririyar nan fes, inda Hajiya ke wanke ta ina zub da hawaye, ina zub da ruwa. Yaya Kabir babban yaron Baba Abdulgani na riƙe da ita idan an ciro ta a ruwa, wanda ya zo duba su domin ya yi aure har da yara biyu, Alamin da Sharifat. Jaririya fa ta yi lum, sai ajiyar zuciya take saukewa tare da fisgar barci sakamakon jin daɗin ruwan zafi. Ko da aka kammala wankan ta yi barci, jikinta nake kallo duk cizon cinnaku sun yi jajir. Haka nan ƙaunarta na nashe ruhina tamkar yadda tausayinta ya gama cika ƙirjina. Ba mu ƙara ganin kamanninta da mamana ba sai da aka gama shirya ta cikin kayan sanyi na jarirai mai laushi wanda Baba Abdulgani ya siyo tare da zuma da madarar yara. Tasbihi kawai suke jera, ni kam koma gefe ne ina rera kuka saboda yadda nake haskowa tamkar mamana ce lokacin da Hajiya mama ta tsince ta. Cikin dare yarinya ta farka ta hana ni barci da kuka. Sai tura hannu take a baki tana tsotsa, da ta ji ba ruwa sai ta cire ta fashe da kuka. Tausayinta ya gama kashe min jikina ganin an bata ruwan ɗumi da zuma ta ƙi yin shiru. Aka kaɗa madarar shi ma ta shanye amma bata yi shiru ba. Zuwa wani lokaci ta soma kwara amai, da sauri na taho na amshe ta na ciro nono na saka mata a baki. Ai kam ta kama da ƙarfi na fasa ihu. Hajiya ta janye yarinyar ta rufe ni da faɗar abin da ne. Yarinya ta ƙara tsala ihu, sai ni ma na fashe da shi cikin kuka na soma sanar da su bakar izaya da dangina suka gana min. Hajiya ta soma kuka tana tsine musu. Baba ya taho ya amshi yarinya ya ɗora min a cinya. Ya umarce ni da in shayar da ita. Na ko sake saka mata nono ta kama da iyakacin ƙarfinta. Na soma jan yaji saboda zafi, amma ban hana ta ba. Abin mamaki tana shan nonon suna fitar da ruwa. Baba ya zauna yana kallo na cike da tausayawa. A ƙarshe ya soma bani haƙuri akan rayuwar da na fuskanta, wanda yana maganar ina sharan hawaye saboda tunanin da babana, saboda tuno min da babana da kuma kalan shi suka yi. Halin su na kama da juna, shi yasa abokantakar tasu ta ɗore. Washe gari Hajiya ta tashi da yi min sabon wankan jego na 'yar gata domin ta ce ɗanyen jego gare ni. Haka ta sanarwa makwabta na haihu, suka yi ta zuwa barka tare da abin arziki. A ranar da aka cika kwana 7 da kuɗi na na fitar na ce baba ya siyo rago a yanka. Ya so ƙin amsa saboda shi zai yi haƙiƙa. Na roƙi alfarma ya bar ni na yi da kuɗi na saboda yarinyar ta shiga raina matuƙa. Ya amince aka raɗa yarinyar suna na Khadijatu bisa zaɓi na, wato uwata. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mama, ni ce aka jefar a bakin tasha? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rabbi ghfirli warhamni. Na ambata cikin ƙaraji sai kuma na koma kwance ina wani irin kuka. Mama ta sunkuyo ta rungume ni, ita ma tana kuka mai fita cikin sauti. Uwata ki shiru dan Allah, ba dan na isa ba, ki natsu mu kai ƙarshen labarin nan na huta da nauyin da ke kaina na tsawon shekaru ina dakon wannan lokacin. Mama na ci gaba, ina sauraron ki na daina. Na furta cikin muryar kuka. Hakika ina jin yadda na zo duniya ya bugar min zuciya na. Fata na mama na ta kai ƙarshen labarin. Ko zan ji inda ababen ado na suke, domin yanzu ba abin ado kaɗai nake muradi ba. Allah na tuba, mama na ita ce abin ado na har gaban abada. Na furta cikin zancen zuci tare da tashi zaune na goge fuskata na ɗora fuskata saman kafaɗan mama. Ina mai cewa ci gaba, haka zanen ƙaddara ta ta zo. Allah ya miki albarka mara iyaka uwata. Amin mama na. Na samu alkhairi daga wurin ƙawayen Hajiya da makwabta inda na ta mamakin abin. Bayan fice shagalin suna Hajiya ta ci gaba da kula da mu. Kafin mu yi 40 mun sanja mun yi masha Allah. Kamannin mu da juna sai kuma fitowa yake ta yadda kowa ya gan mu sai ya ambaci cewa mun yi kama, amma ga wanda suka san mamana sai su ce ita kika biyo sak. Lamarin ya ruɗa mu ainihin, amma tuno hukuncin Allah na zuwa duk yadda ya tsara sai muka bar shi da yadda Allah ne ya tabbatar da afkuwan haka.
Wannan kamanni da mamana da kika yi ya ƙara dasa min ƙaunar ki matuƙa. Sannan a duk sanda kike shan nono ina jin ƙaruwar ƙaunar ki a raina fiye da tunani. Sannan na soma damuwa da damuwar ki ne tare da jin dirin duk yanayin da kike ciki na farin ciki ko kishiyarsa tun kina jaririya. Lokuta da dama idan kina zazzaɓi ni ma nakan yi, saboda duk sanda kuzarin ki ya ragu na ma raguwa yake ne. Baba Abdulganiyu da Hajiya suna shiga mamaki in suka ga kina ciwo ni ma na kwanta ciwo. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu.